Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka, inda a daidai yau ɗin nan, a ranar mai kamar ta yau, za mu kawo muku wannan shiri wanda za mu mai take da suna wato yadda ake buɗe website. Wato yadda ake buɗe website za mu faɗa tun daga farko zuwa ƙarshe insha Allah a wannan channel ɗin namu. To saboda abin yana da tsayi dai, za mu raba bidiyoyin ya ɗan yi kashi-kashi haka, saboda idan ya zama da muka ce za mu yi gabaki ɗaya a zama ɗaya, bidiyon zai yi tsayi yadda mutum ma zai gundura bai tsaya ya saurara ba. To amma idan muka kakkasa, sai ya zamana idan yau ka kalla, gobe ka kalla, jibi ka kalla, abin sai a ɗan fi fahimta. Shi yasa za mu yi wannan. Idan ya kasance wannan ne farkon ka a wannan channel, farkon zuwan ka wannan channel, ko kuma da ka taɓa zuwa ka manta baka danna mana subscribe ba, muna roƙo ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu. Kamar yadda kuka sani, wannan channel na kawo mana wato shirye-shirye na samun kuɗi wanda suka danganci samun kuɗi kamar su freelancing, affiliate marketing, cryptocurrency, website da dai duk wani abu wanda ya danganci wanda ake samun kuɗi idan muka gani ko wanda za a ci gaba, muna kawowa a wannan channel da yardar Allah. To muna roƙon cewa duk wanda ya kasance yana buƙatar irin wannan abubuwa ya danna mana subscribe, ya danna ƙararrawar sanarwa da yadda za a sanar da shi da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shirye. Idan wannan shiri ya burge ka, ka danna mana like domin ka ƙara mana ƙwarin gwiwa mu ringa kawo muku wa'insu bidiyoyin. Ba tare da mun cika ku da surutu ba, mu fara wannan bidiyo. Kamar dai da muka muku bayani, za mu yi magana ne akan wato website.
Za mu yi bayanin
yadda ake ƙirƙiran website. To da farko dai za mu fara yi daga introduction, wato kamar misali yadda abin zai kasance idan mutum yana so ya ƙirƙiri website, abin da ka san wani irin website za ka yi da dai sauransu, shine wanda za mu yi. Da farko dai, kamar yadda kuka sani, website hanya ne wanda mutane suke yin amfani da shi wajen yaɗa manufofinsu ko kuma tallata kayayyakinsu da dai abubuwan da ake da website da yawa. Kuma website abu ne wanda yake zuwa ana yin yana da hosting, wato za ka samu waje wanda za ka ringa yin rubututtukanka naka na kanka ne wannan, ba wai na wani ba. Idan ka yi amfani da shi, kawai za ka ringa yin posting abu da ya danganci rubuce-rubuce ko bidiyoyi ko kuma hotuna da dai sauran abubuwa da dama. To kamar yadda kuka sani, akwai website wanda aka yi ƙirƙire shi musamman saboda sana'a. Kamar yanzu misali, ina da kamfani, zan iya ƙirƙiran website na ƙashin kaina wanda wannan website ɗin kamfanin application wannan ɗin na kamfanin ne. Idan aka zo za a samu wasu bayanai a kan kamfanin nawa kenan, misali kenan shine wannan. Zan yi bayani akan kamfanina da yadda services ɗina yake. Idan aka gayyace ni za a iya, idan aka shiga website ɗin za a iya ganin yadda abubuwa yake. Wanda yake buƙatar mu yi harka harƙalla da shi, sai ya mun magana, ya bi ni private misali, ko kuma a website ɗin zai karanci abubuwan da ake yi, sai ya bi mu yi ciniki a mai aiki, misali abin da kamfanina yake. Ko kuma misali na biyu, akwai wanda misali kamar ɗan kasuwa, kamar ni yanzu idan ina yin kasuwanci a faɗin Najeriya ko a duniya gabaki ɗaya, to zan iya ƙirƙiran website wanda wannan nawa ne, wanda za a ringa tuntuɓa na ana siyan kaya. Zan ringa saka samfurin kaya da kuɗinsu da komai za a siya misali, sai ni kuma na tura shi duk inda yake, ko kuma a siya a turo mota ta zo ta karɓa. Kamar dai da kuka sani, misalin irin waƴannan, kamar yadda kuka sani, akwai irin su AliExpress da irin su Jumia a nan gida Najeriya, da irin akwai su dai da dama wanda ma ba bara a ce lallai sai an gama faɗan su duka ba. Wato irin waƴannan kenan, su wannan an ƙirƙire su ne saboda kasuwanci, wanda wannan kasuwanci ne kamar yadda muka faɗa muku. Kuma akwai na kamfani wanda za ku samu website ne na wani kamfani wanda kamar ko suna yin aiki irin su Bega, irin su PW da dai sauransu, kamfaninnika da yawa, duk waƴannan ma suna yi. Sai ka ga an ce wannan website ɗinsu ne, za ka bi ka ga yanayin aikinsu yadda yake, za ka bi su ka yi. Sannan kuma bayan wannan akwai website wanda su kuma kamar suna yin abubuwa ne wanda suka danganci abubuwa wanda suka danganci kamar misali yanzu idan ni zan iya creating website, tunda ni bani da wani kamfani nawa na kaina, kuma bani da wani online store wanda zan mai kamfani wanda za a ringa zuwa ana siyan kayayyaki a kasuwa na, to zan iya yin bayan irin wannan, to zan iya yin kaman wanda zan ringa yin labarai, na ringa kawo labarai, ko kuma na ringa kawo wasu ma'anonin abu, ko kuma dai wani na ɗau wani abu daban wanda zan ringa yawan yi a wannan channel ɗin nawa, sai na ringa yi, sai ya zamana cewa wato duk wanda ya danganta, wanda ya shiga wannan channel ɗin zai shiga ya.
Zai shiga ya karanta abin da na rubuta a cikin wannan channel ɗin. Wayannan dai to da wasu hanyoyi su ne a taƙaice, wato yadda ake yin harkan website kuma ake samu a jikin website. To wannan su ne kalan website misali yanzu a taƙaice. Sai abu na biyu wanda zan yi bayani a kai, wato akwai hosting and domain. Hosting and domain ba wai abu ɗaya bane, amma na haɗa su gu ɗaya saboda dole dukkansu ana buƙatan su kuma ana buƙatan su a guri ɗaya ne. To amma tunda ba abu ɗaya bane, bari yiwu a yi bayanin sa abu ɗaya ba. Zan fara yin hosting, sai na zo kuma na ƙara yin bayani akan domain. Menene hosting? Hosting kamar dai gani daga kalmar host, wato ka san wani abu ne wanda yake kamar shi a website. Idan ka ji an ce host, akwai kamfanin da su suna siyar da hosting, akwai kuma domain, akwai wannan. To shi hosting, kamar yanzu misali ni ne sai na sai ploti na gina gida a guri, misali kamar na gina gida, sai na zo na ce maka ina baka labari, ai na gina gida warehouse, misali warehouse na gina, na saka shinkafa, na saka wake, na saka masara, na saka dai kayan abinci misali, ko kuma wani kaya wanda nake siyarwa a wannan warehouse ɗin, sai na saka kayan. To misali sai na ce maka ya kamata ka je wannan wajen. To inda na saka ɗin shi ake kira hosting. To sannan kuma bayan shi hosting shine ake saka abubuwan da yake. Sannan na biyu kuma shine domain. Menene domain? Domain dai wani abu ne wanda shi kuma kaman adireshi. Kamar yanzu misali da farko na faɗa muku misalin hosting, a ce kamar na sai gida, to wannan gidan da na siya shine wannan warehouse ɗin da na siya shine hosting. Sannan shi kuma domain kaman misali adireshi ne na gidan nawa, wanda idan nake so ka je, kaga misali idan na ce maka ina da gida, na ce je ka, baka san ta ina zaka fara zuwa ba. To amma shi kuma misali yanzu domain shi kuma hanya ne, ko na ce adireshin wannan gidan nawa ne da na siya. Misali kamar yanzu na sai gida, sai na ce maka ai na sai gida a number 1 Maitama Abuja waye waye. To idan na maka wannan bayanin, ka san cewa eh to wannan zaka iya zuwa wannan, ko ba kai ba idan ka je da taimakon wani zai iya kai ka. To yanzu kawai idan na ce maka yanzu ina da gida a Najeriya, to baka san a wani state bane, baka san a wani capital bane, baka san a wani local government bane, baka san a wani gunduma bane, sai ka ga wannan abubuwan ya zo ya kuma confusing mutane. To shi amfanin domain kenan. Shi kuma domain shine wato kaman yanzu misali BBC Hausa, domain ɗinsu shine www.bbchausa.com. To wannan shine domain. Dukansu a ciki za mu yi bayani a kansu. Sannan bayan haka kuma dole a kana buƙatan akwai abin da ake kira email address. Dole sai kana da email address kafin ka yi, shi ma yana is require, tunda dole sai ka buɗe shi da email address, ko kuma in ba email address ba ka da daman da zaka create website, tunda shi kaman email yadda mutane suka san email, wato kaman yanzu kamfani idan kai abu ba kai suka sani ba, idan kai amfani shopping online, to ba kai ɗin suka sani ba, email ɗinka suka sani. Da wannan email ɗin misali duk wanda ya je ya ce ai ni ne mai email ɗin nan, idan suka tabbatar sun san cewa eh to da wannan email ɗin aka siya, ko kuma wannan email ɗin shine dai kaman yake wakiltan ka a online a kowane lokaci. Wato email ɗin idan aka gani za a ce eh to email kaza ne ya sai kaza kaza kaza. To wannan email ɗin shi zai bada dama yadda zai ce a kawo mun waje kaza, a kawo mun waje kaza. Shine amfanin email. To dole sai kana da email kafin ka iya buɗe website. Sannan kuma akwai abin da ake kira favicon icon, wato shi wannan wato icon ne, ko kuma na ce logo misali kenan, wanda ake sakawa akan website. To shi ma is require, ana buƙatar ka saka, saboda idan baka saka ba akwai wajen, to dole zai zama yana nuna wani. To idan har baka saka icon naka na kanka ba, zai zama na cewa kuma watakila kamfanin da ka buɗe website ɗin da su, a to website builder da ka buɗe su za su saka nasu a wajen. To idan ka saka naka sai ya zama da sun cire nasu, idan aka zo naka za a ringa gani. Amfanin shi wannan favicon icon kenan. Akwai kuma abin da ake kira SSL, wato security socket layer. Wato shi kuma wannan misali idan ka shiga wani website, a gefen website ɗin inda ka rubuta address a gefen wannan ɗin naka, zaka ga wani kwaɗo. Wato wannan kwaɗon da zaka ɗan gani shine wannan address ɗin. Kamar yadda kuke gani a nan, gashi nan wannan akwai https colon sai slash slash. To wannan shi wanda kaga S ɗin shine mai wannan SSL ɗin. Idan kaga site da wannan, to ka san akwai security kenan. Shi wannan security ne kamar yadda na faɗa muku, security socket layer. Sannan kuma idan kaga HTTP sai colon sai ba S ɗin nan, to wannan yana nufin shi wannan site ɗin ba shi da wannan kenan. To yawanci ko da a abu ne, idan za ku ringa lura, idan ka ga link an turo maka da wannan ba HTTPS, idan ba S ɗin.
To yannan yana ta iya yiwuwa wannan abun, ba wai dai na ce lalle ba ma, ta iya yiwuwa daga wajen scammers ne. Sannan kuma akwai abin da ake kira sitemap. Idan muka shiga cikin wannan za ku sani. Sannan kuma bayan haka akwai abin da ake kira niche. Wato menene niche? Kamar dai kuka sani, idan kana dan harkan online kamar YouTube ko wannan din, zaka ji an ce meye niche ɗinka. To niche shine abin da zai fassara channel ɗinka. To shi ma is required, ya kamata a ce kafin ka fara kana da niche. Menene niche? Kamar yadda na muku bayani, niche shine kamar yanzu misali idan ni a channel ɗina da nake, idan aka shiga zan iya cewa wannan channel ɗin tana faɗo abubuwan hanyoyin samun kuɗi da waye waye. To ni hanyar samun kuɗi shine niche ɗina. Duk abin da na ɗauka zaka iya samu, misali duk wani abu da zan kawo zai iya yiwuwa wanda zai samu kuɗi ne. Sannan akwai niche da yawa. Akwai na business, wato shi zai ringa kawo irin business ne da kaza da kaza da kaza. Akwai na travel, wato yadda zai ringa faɗan ya ake travel, a wayar da kai da waye da waye da dai sauransu. Akwai kuma na irin health, wanda zai ringa faɗan abubuwan da za ka yi health, abin da za ka yi ka kiyaye lafiyarka da kiwon lafiya da dai duk wani abu wanda ya danganci lafiya da dai sauransu da yawa. Na san kuma kun sassan su da yawa wanda su ne niche wanda zan faɗa. Akwai irin na wanda zai ringa labarai ne niche ɗin shi. Akwai wanda shi a channel ɗin shi bayan ba labarai ba ne. Akwai wanda zaka samu shi kuma akwai irin labarin yan fim. Akwai wanda zaka samu labarin yan ball. Duka dai wa'annan su ne abin da ake kira niche. Sannan kuma yanzu idan na ce wannan zan iya barin shi a nan, sai na wuce na gaba, wato kamar zan yi bayanin yadda ake samun a creating website. To su ma abubuwa ne wanda suke nan da yawa. Sannan menene, kaman akwai blogger.com, www.blogger.com. Shi wato Blogger shi hanya ne wanda ake kirkiran website da shi fully, wanda za ka yi creating website, za ka iya saka mai, za ka iya rubuce rubucen ka, ka saka link, ka saka hoto, ka saka video, duk wani abu wanda ka san ana yi a website, ka saka domain, ka saka host, wato host, ka saka domain, ka yi dai duk abin da ake bukata a yi, ka saka, ka ringa yi, ka ringa ba wa mutane adireshin ka, suna zuwa suna ziyartar ka. Sannan kuma akwai WordPress. Wato waɗannan biyun da yawanci su ne abin da suka fi zama popular, kamar blogger.com, akwai kuma wordpress.com. To wannan su ne a hanyoyin da ake bi, su ma ana yi. Sannan kuma akwai Google site wanda ake yi ta Google, akwai wani Divi, akwai su dai da yawa su ma. Kamar yadda ka sani, kamfani kamfani ne. Akwai su wix.com, akwai wani wix.com. Duka dai ga su nan kala kala. Kowanne kuma idan ka shiga nashi, wato wani course ne mai zaman kanshi yadda za ka buɗe, kuma kowanne ka buɗe akwai tsare-tsaren shi da dai sauran abubuwan da ba za a rasa ba. To zan iya barin wannan a nan. Sannan kuma sai maganan wato kamar yadda ake samun kuɗi a website, earning. Wato shi dai website, kamar yadda na faɗa muku, akwai wanda suke yin na business ne, wadda kamar suna da kasuwanci, wato wannan shine hanyar samun kuɗin su. To kun ga yanzu misali ne idan aka ce ina da website wanda nake yi na business, wanda zaka iya shiga ka sai kayayyaki a cikin wannan abun, kamar irin abin da ya danganci su Jumian kenan, su AliExpress da sauransu. Wato wannan su wato hanyar samun kuɗin su kenan. Abin da ka siya za su samu riba, shine hanyar samun kuɗin su. Sannan kuma akwai na kamfani, su kuma aikin da ka sa suka maka, wato na wannan kamfanin, su ne hanyar samun kuɗin su. Sannan bayan haka kuma akwai kamar na irin na freelancing da za ku ringa ji, kamar su fiverr.com, su me yake da suna, ga su nan dai da dama dai. Su ma za ka iya samu irin na freelancing, irin su nairaworkers.com, irin su freelancer.com, irin su upwork.com da dai sauransu. Duk wayannan su wato freelancing, za ka iya gani idan ka yi aiki akwai wani ɗan percentage da suke cirewa idan ka zo withdraw ɗin kuɗinka. Za ka ga idan ka zo cire kuɗi, wasu sun ce za su cire 1%, wani 0.1%, wani 1.5%. Duka dai kowa akwai kalan abin da zai ce yana cirewa. Wato wani za ka samu har 3% suna cirewa. To wannan shine abin da yasa suka yi, saboda su ringa samun wannan abin da ake kira commission ɗin, shine hanyar earning ɗinsu. Sannan kuma idan mutum ya zama na shi kuma kamar masu yin news da masu yin wannan, to kun ga su da yake ba wani abu suke sayarwa a wannan ba, to su ma akwai hanyar samun kuɗin su daban. Shine zan yi bayani yanzu, wato hanyar saka talla kenan. Wanda ya saka talla a cikin channel ɗin shi, sai ya zamana idan duk wanda ya shiga zai je, idan ya shiga zai ga wannan tallan da zai gani, to zai iya.
Zai shine yake taimakawa wajen a biya. Kamar yanzu misali a YouTube, ni yanzu ina da YouTube, ina yin abu, idan ka shiga ka ga talle, to YouTube za su biya ni, wato ladan ganin wannan tallan da ka yi. To wannan shine abin da shine earning ɗina, abin da ya sa na yi kenan saboda wannan. Kamar yanzu website ɗina, ina da website www.umartoptv.com.ng. To idan ka shiga wannan channel ɗin ka kalla, idan a misali idan na saka talle, idan ka ga talla a ciki za ka iya ganin. To wannan shine. To yanzu wannan misali yana buƙatar mutum uku ne dole. Yanzu ni idan ina da website, ko kuma na ce idan kamar na ƙirƙiri website a Blogger, to ni ɗin ma is required, ana buƙata na a nan wajen. Sannan kuma akwai ni ne publisher. Sannan kuma akwai wanda ake kira advertiser. Wato advertiser shine wanda ya ba da talla. Kamar ni ina da kamfani, sai na ba su talle a wanda kamar sai na ba wa AdSense talle. To idan ni ne advertiser, ni ne advertiser kenan, na ba da talle. Sannan kuma akwai visitors. Kamar ni kuma kawai sai na shiga yanzu bbchausa.com, ina shiga bbchausa.com, na ni ne visitor kenan. To wannan shine abu uku da yake haɗuwa ya ba da kuɗi a wannan hanyar saka tallan da zaka ringa gani. Misali zaka iya ganin talla, wataƙila ma ka ga abin ya maka. Idan wani application aka sako talla, zaka iya shiga ka yi downloading. Idan ma me ka shiga, to wannan shigan da ka yi, to ni kuma da na saka aka saka talla a website ɗina, sai na samu kuɗi. Wato wannan shine hanyar samun kuɗi. To kafin nan dai yanzu zan ɗan yi bayani akan hanyoyin da ake saka talle, kamar hanyoyi guda biyar haka zuwa shida, saboda na san mutane da dama sun yi suna tunanin cewa iya AdSense ne suke saka talla a kan website. To nan zan ɗan yi bayanin hanyoyin da suke saka talle, kamfaninnikan da suke saka talle, kamar guda biyar haka ko zuwa shida. To na farko dai shine Google AdSense ɗin. Na san mutane da dama sun san shi, www.google.com/AdSense shine wato hanya na mafi sauƙi, na ko na ce hanya na farko, baran ce mafi sauƙi ba, wanda mutane da dama suna ji an yi maganar talla kawai shi suke kawowa. To wannan dai hanya ne wanda suke saka talle, wato Google ne, yana under Google ne, kamfanin Google suna saka wannan talla. To shi yana da matuƙar wahala kafin a ce sun accepting ɗinka. Ƙila sai ka ta shan wahala, sai ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka tura musu su yi rejecting, ka ƙara turawa su yi rejecting, ka tura musu su yi rejecting, kafin dai idan Allah ya taimake ka ka tura sai su iya karɓa, ko kuma idan kai sa'a kana turawa da na farko su karɓa, da dai sauransu abubuwa makamancin haka. Wato wannan shine Google AdSense. Shi ma kuma akwai publisher, akwai advertiser. Sannan bayan wannan kuma akwai na biyu wanda zan faɗa a wannan, shine Propeller Ads. Wato Propeller Ads wani hanya ne wanda su ma suke saka tallalluka a cikin website ɗinka. Idan kana da website, shi ma suna saka tallalluka a ciki, kuma idan suka saka talla suna biya. To su ma wani hanya ne. Su kuma na farko dai su suna da sauƙin approval. Suna idan ka saka, kana saka ko posting guda ɗaya ne da kai, za su maka approve, ba ruwansu da wani tsare-tsare. Kawai kana saka za su maka approve, za su ringa saka tallalluka, sai tallan da ka zaɓa za su saka maka. Idan lokacin biya yayi, idan ka kai minimum withdrawal, za ka iya cire abinka da zarar lokaci yayi. Sannan na uku wanda zan faɗa a nan akwai Adsterra. Wato Adsterra shi ma wani tsari ne ko kuma wani kamfani ne wanda suke saka talle, wani ad network ne wanda za su saka maka talle su biya ka. Su ma idan ka saka kuma kana saka su ma immediately ba sa wani baka wani shan wahala, kawai za su maka approve a take. Da zaran ka saka kawai refresh za ka yi. Su kuma wannan ma suna karɓan subdomain, suna karɓan custom domain, duka wanda ka sa. Su kuma Propeller Ads ba sa taɓa karɓan custom subdomain, dole sai custom domain, sai wanda ka siya da kuɗin ka kenan. Duk dai za mu yi muku bayani kamar yadda muka faɗa muku domain. Idan muka zo ciki za mu yi muku bayani dalla-dalla yadda za ku fahimta a ciki insha Allahu. To shi wannan kenan Propeller Ad, Adsterra kenan. Akwai kuma AdRoll, su ma kana yi za su karɓa, ba a wani shan wahala. Duk dai a ciki dai wannan ya fi shan hanyar, ya ɗan fi wahala. Sannan kuma akwai AdCash, shi ma hanya ne wanda ake saka talle, wanda shi ma kana da website suna saka maka talle kuma su ringa biyan ka. Sannan bayan shi kuma akwai Publift. Wato shi ma wannan wani hanya ne wanda suka saka publift.com, shi ma za su saka maka talla cikin channel ɗinka da zaran ka saka, ko kuma cikin website ɗinka da zaran ka saka, kawai shi kenan sai ka fara samun kuɗi. Sannan kuma akwai Clickable, wato shi ma wannan zai baka daman click ado.
Click Ad kenan, shi ma zai baka daman ka saka talla ka monetizing channel ɗinka ko kuma na ce website ɗinka. Idan ka saka shi ma zai baka dama za a ringa biyan ka da zarar lokaci yayi. Sai kuma wanda nake so na faɗa shi, akwai su da yawa amma dai zan tsaya a nan na ƙarshe, shine akwai pop ads. Wato shi ma wannan pop ads suna nuna talla a cikin website ɗinka ba tare da wani shan wahala ba, za su fara nunawa kuma za su ringa biyan ka. To a nan dai shine zan tsaya a wannan bidiyo saboda na gama har na yi wajen minti 20 da yi. Kar dai ku manta, a bidiyon da za mu kawo na gaba za mu kawo muku yadda ake za a creating website insha Allahu dalla dalla, yadda za ka creating ɗin na farko da yadda za ka yi posting da yadda za ka yi. Za mu dai ɗauki kaman abu uku haka za mu yi su a bidiyo ɗaya insha Allahu, saboda kar bidiyon ya yi tsayi ne ma da duk za mu iya yin bayani a kansa a yau, amma za mu tsaya nan. In Allah ya da ku biyo ni bashin bidiyo na gaba, zan kawo bayani akan yadda wato duk wani abu yake, yadda za ka samu kai ka buɗe. Za mu fara da Blogger ne saboda ya ɗan fi sauƙi. Idan muka yi Blogger, idan muka ga da buƙata za mu ɗan yi bayani akan WordPress, za mu ɗan ƙara yin bayani akan Google idan muka ga duka in muka ga da buƙatan haka. Idan kuma muka yi Blogger ma muka ga shi kaɗai ya wadatar, za mu iya tsayawa iya Blogger. A nan zan tsaya, naku Umar Top TV. A kowane lokaci muna muku fatan alkhairi da fatan kun ji daɗin wannan shirye-shirye, kuma muna buƙatan in dai wannan shiri ya burge ku, ku yi mana like, sannan kuma ku shiga comment, ku yi mana comment mai ma'ana wanda zai ƙara mana ƙwarin gwiwa a cikin wannan channel namu ko kuma a cikin wannan shiri wanda muka ɗauka wanda za mu yi insha Allahu zai taimaka sosai sosai wa mutane, wanda zai ɗan rage ƙarancin rashin kuɗi da dai sauran abubuwan da ake buƙata. Kuma muna godiya. A nan zance sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyon mu na gaba.